Duk wannan balahara da bankaura da kaga ana yi Najeriya, duk ba abin da ya ja mana shi illa rashin takawa. Waɗannan miyagun shugabanni da annan suna gasa mana aya ga hannuwanmu, da mun bi Allah mun fita batunsu, da Allah ya yi mana maganinsu. Amma mun ƙi biyar Allah mun bi su, to sai Allah ya ban mu da su. To su ko saboda suna miyagu, mi annan suna yi, maimakon su tausaya mana mu mabiyansu, a aya annan suna gasa mana ga hannu. Ƙarya ta yau daban, ta gobe daban. Cin amana na yau daban, na gobe. Ba abin da ya dame su illa lalurorin kansu. Wane hali 'yan ƙasa suke ciki, wannan is none of their business, bai dame su ba. Sannan in ba su bakin ɗumi su Bello ya ba sun kai ɗumi kuma a ce bane ya ci su. In ba kama mana bakin ka ba, bane ya ci ka. To sai dai bane ya ci mu ko, amma dai ba mu kama baki. Kullum sai mun maimaita, kullum sai mun haɗi an ci amana. Kaga wanda bai son a faɗi yayi mugun aiki, yayi abin ƙwarai mana. Ba dai takama su Bello ya ba su haɗi ba, yan baka ko su haɗi. To yayi abin ƙwarai yadda in mun haɗi baka jin ciwo. Amma ka zan mutumin banza, baka da aiki illa aikin banza, in mun ka faɗi ka ji ciwo. Don Allah, da mu masu faɗi da kai da ka aikata aikin, wa da laifi? Kai ka yi laifi. Yi alheri ka gani in su Bello ya ba su faɗi ba. A ce mugu yau ya yi alheri. Sadaqaka wa huwa kadhubun. Mugu ne, amma dai abu kaza da yayi alheri ne, mun yaba mishi, amma dai mugu ne. Dole mu faɗi haka na inda adalci za mu yi. To ba a yin alherin kuma ba a faɗi sun yi shari. Yana yiwa abu yaro kuma a hana shi kuka? A bai yiwuwa. Kaji haka sai dai ku yi ta hankuri, ku yi hankuri da mu haka na haran da Allah ya raba. Muna nan muna ta addu'a Allah shi gwada mana baya gare ku. Yadda ba ku son mu, haka mu ma ba mu son ku. Dama hadisi ya tabbar cikin Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: "Khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, wa shiraru a'immatikum alladhina tubghidunahum wa yubghidunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum." Ba ni na faɗi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗi, kuma hadisi ne sai yana cikin Sahihu Muslim. Annabi ya ce zaɓaɓɓu daga cikin shugabanninku su ne waɗanda kuna son suna son ku, kuna yi musu addu'a alheri, su ma su ne muku addu'a alheri. To waɗannan su ne khiyarul a'imma, zaɓaɓɓun shugabanni. Allah ka ba mu irin su nan gaba, amma yanzu kan babu su. Akwai su? Shugaban tsakaninku da Allah, waɗanga shugabanni suna son mu? To don Allah, in dai ba muna hucci za mu yi ba, mu ko muna son su? Billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba mu son su. Yadda ba mu su son mu, ba su ɓoye ba, mu ma babu dalilin sa mu ɓoye. Ko cutar da suka yi mana ɓoye suke yi? To don mi? Don mu muna munafukai muka ɓoye ta mu? Ba mu son su. In ma ba ku sani ba, ku sani da yau ba mu son su. Mu abu guda an bisa gare mu gare shi, Allah ya isa, Allah ka isa muna gare su, kuma Allah ka karya su, Allah ka gwada muna baya gare su. Ko ban faɗi haka ba, wallahi ni abin da a cikin zuciyata kenan. Kuma wallahi da duk ni tashi addu'a ita ni kai, ko in yi nan wurin wa'azi ko ba, sanda dukkan gana daga hannu sai na yi ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wa shiraru a'immatikum", mafi sharrin shugabanninku kuma sharar, mafi sharri shugabanninku, alladhina tubghiduna, su a waɗanda kuke ƙin su, wa yubghidunakum, su ma suke ƙin ku, ba ku son su, ba ku son ku. Kamar irin shi da ce kamar waɗanda namu na yanzu ba su son mu, duk inda bala'i yake babu wanda ba su kawo mana ba. To haka mu ma ba mu son su. Zaɓe ne na tumun dare, mun riga mun yi shi. Zaɓen su da mun kai da kuwaci kuwacin da mun kai don su hau da wahalar da mun kai, mun basu da Allah, Allah ka isan muna. Amma dai ba mu yafe haƙƙin mu ba. Zaluncin da sun kai mana, Allah ka shaida, ka zama shaida tsakanin mu da su, wallahi ba mu yafe haƙƙin mu ba. Da gangan sun kai, don haka wanda yayi ganganci ba a yafe mai. Allah ka isan muna gare su. To ka gani, shirarul a'imma kenan. Alladhina tubghidunahum wa yubghidunakum, waɗanda kuke kin suna ba ku son su, ba ku son ku. Wa tal'anunahum, kuna tsine musu albarka, wa yal'anunakum, suna tsine muku su ma. Yau ka diba su Bello ya buna masu bakin surutu.
Masu cewa wani duk bai zaɓi wani ba, yayi kaza yayi kaza, bala'i bisa kansa ko? To yau shi na ana tara tara yadda za a kashe shi. Eh? Shi ne ana tara. Duk wanga abu da kun ka ji ana sa 'yan ta'adda a laɓa ga sabara ne kawai a halbi karsana. Wanda sun ka laɓe-laɓe, mu ba mu laɓe-laɓe, mun shirya. Su annan suna laɓe-laɓe. Ba ka ganin yanzu in ta kice me waya sai a ce ai da ma Bello ya bi faɗa yake da 'yan ta'adda, don haka gobe in an ka to an ka murƙushe Bello sai a ce 'yan ta'adda ne. Ba 'yan ta'adda ba ne, su ne. This is for your information, su ne. Kuma ba su iya komi, wallahi ba su iya min. Guda nawa an kai gare su an ka fara. Oh, kun ɓata lokacin ku. Ku bassa wasu 'yan ta'adda, ni ku hito, ni na fito ga hili, ni ce ku hito ga hili, ni sun nika haɗu a haɗu a yi sarɗe. Sarɗe muka sun mu yi da ku. Yan da kewaye kewaye. Wa shi kenan, Bello ya bi ƙarya, an san Bello ya bai da hankuri, shi ma rama zai, sai a ce ka gani faɗa ya kai da 'yan ta'adda, faɗa ya kai. Don a gobe in wani abu ya same sai a ce 'yan ta'adda. Ba 'yan da ku da 'yan ta'adda komi wallahi ba ku iya mini. Yadda kun ka gane ni haka za ku bari na bi iznillahi. Tun ina cikin cikin uwata aka yi mini addu'a. Balle yanzu. Yau kullum garin Allah ya waye mutum nawa ka addu'a Allah ya kare Bello Yabo. Duk Allah ya waci da addu'o'in nan. Shi yasa ka gani gaba na gadi ta bakin wani kafiri, dan gaba gadi. To manzon Allah ya ce mafi sharrin shugabanninku su a waɗanda ba ku son su ba ku son ku. Kuna tsine musu albarka suna tsine muku. Wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Don haka ashe ya halatta tsine ma shugaba ko bai halatta ba? Ya halatta, ga hadisi na cikin Sahihu Muslim. A ce Allah dai ya tsine mai albarka. To mun yi Allah ya tsine mu waɗanga albarka. Allah ya tsine musu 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 albarka. Allah shi isan muna gare su. Saura ne ya ce ba ɗan salafiya ba ne kuma. Ya saba masallau, ya so ɗan salaf ɗan uwa kai. Uwa kai. Kawo ma hadisi kai magana salaf, salaf ya yi. Akwai wani salaf gaba ga manzon Allah. To hadisi ne ya cikin Sahihu Muslim. Wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Suna kuna tsine musu, suna tsine muku. To in mun kai gare su kuma sai ka hana muna yi. Don haka yanzu ku tashi tsaye. Me an maganin bala'i? Addu'a. Ku tashi tsaye ga addu'a, wanda duk ya motsa ya musu mugunyan addu'a. Babu wata addu'a alheri tsakaninmu da su.